Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, kyakkyawan ƙarshe na masu taƙawa ne. Mun shaida babu wanda ya cancanta bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya cikin komai nasa. Mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har izuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, akwai wasu cututtuka masu hatsarin gaske wanda sukan samu mutum a lokuta daban-daban. Waɗannan cututtukan a wani lokacin sukan iya zama sababin mutum ya gamu da rashin lafiya wacce za a rasa kanta da gindinta. Ai ta zuwa asibiti, ai ta shan magunguna, ai ta gwaje-gwaje, amma ba za a ga komai ba. Wannan cutar ɗayan abubuwa guda uku ke jawo ta. Na farko sihiri, na biyu hassada, na uku kambun baka. Waɗannan matsalolin akan samu wasu mutanen Allah ya jarrabe su da yin su. In kuma aka yi su, sai kuma wasu mutanen a jarrabe su da fadawa cikin tarkon wanda suka yi wannan abin. Ko dai mutum ya zama mai tsananin hasada, baya son ya ga ci gaban wani, baya son ya ga wani ko da riga ce i canja, in ba isa ba sai ya kasa bacci. Ina tare da kai, abokinka ne, amininka ne, maƙocinka ne, aikinku ɗaya, sana'ar ku ɗaya, wataƙila ba aikin ku ɗaya ba, sana'ar ku ɗaya ba, babu dangin iya, babu na baba, amma lokacin da ya ga ka fito ko keke ka siya sabo, sai ya ji wata suya a cikin zuciyarsa. Wannan shi ake cewa da shi alhasid, mai hasada. Wani hasada tasa in ta motsa sai ya ɗauki matakin ganin wannan ni'imar ta gushe. Wani kuma zai batta ne a cikin zuciyarsa ya rasa inda zai sa kansa. Wani ma bai sa ba sai jininsa ya hau saboda tsananin hasadarsa. Akwai ko mutumin da yake ba mahassati ba ne, amma ko matsafi ne. Shi sana'arsa yin tsafi wa mutane don ya cutar da su. Wani ko ba sana'arsa yin tsafin don ya cutar da mutane ba, amma yakan je gurin matsafa domin su yi tsafi a cutar da wani. Na ukunsu shine mai cutar kambun baka. Wannan shine mafi sauƙin waɗancan, duk da ike shi ma ina da matsala. Bambancinsa da waɗancan, shi mai cutar kambun baka ko kambun ido mafi yawanci ma bai san ina da ita ba, amma in ya kalli abu ya ba shi sha'awa ko itanka abin sai ya lalace. To wannan shari'a ta zo da irin matakin da ya kamata ya ɗauka in ya sani, kamar yadda muka san kissar Sahal da shi da Hunayf, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in mutum yana da wannan lalurar, in ya ga abu ya bashi sha'awa ko ibirge shi ko ya je yana son abin, to an koya masa ya sanya wa abin da ya gani albarka, ya ce tabarakallah, ko ya ce masha Allah, tabarakallah. To wannan idan nasa ko bakin nasa ba zai cutar da abu ba. In ya zamanto ya san ina da wannan lalurar, ya tanka sau ɗaya, sau biyu, sau uku, an samu matsala, kuma baya sanya wa abu albarka in ya kalla ko in ya gani ko in ya bashi sha'awa, to wannan an ce ya halatta a kama shi a yi masa ɗaurin rai da rai har ya mutu, saboda zai ci gaba da cutar da mutane ne, tunda ba zai iya yin cewa Allah ya sa albarka ko ma sha Allah ba. Amma waɗancan guda biyun, mai hasada shi mafi yawanci ba ka da wani abu da za ka iya masa, domin a shari'a ba a faɗi hukuncin da za a yi masa a nan duniya ba, amma a lahira an san da yana da matsala. Ko mai cutar hasada, akwai mutumin da za ku gaisa da shi ya fi kowa sakan maka fuska da haba-haba da kai, amma ji yake kamar ya kashe ka a cikin zuciyarsa. Haka na matsafi. To Allah cikin hikimarsa, waɗannan matsaloli ne guda uku Wanda suna da yawa a cikin al'umma. Ba yadda za a yi ka rasa al'umma da mahasada, babu yadda za a yi ka rasa matsafa a cikin al'umma, babu yadda za a yi ka rasa masu kambun baka ko kambun ido a cikin al'umma. Mafi yawancin ma matsalolin da ake fama da su a yanzu, ko hassada ko sihiri ko kambun baka. Wani bincike da aka yi, aka ce hatta shugabanni da kuke ganin wasu sun tambaɗe sun lalace, mafi yawancinsu bakin mutane ne da idan mutane, hassadar mutane ko kuma tsafin da mutane suka yi musu. Za ga wani mutum ka gan shi kamar mutumin kirki, kuna ta munna, ai wane ya zo, wane ya zo, wane ya zo, da ya gamu da mahasada sai kasa komai, da ya gamu da masu kambun ido ko kambun baka sai ya kasa komai, da ya gamu da matsafa sai ya kasa komai. To amma da hassada da kambun baka da sihiri sukan yi tasiri a mutumin da ya nisa da Allah ne. Mutumin da yake tare da mahaliccinsa a koda yaushe, ya masa biyayya, yana kuma yin addu'o'i na neman tsari wanda suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to waɗannan mutanen nan gari nan bari. Mai hasada ba yadda zai da kai, ɗan bakin ciki ba yadda zai da kai, mugu ba yadda zai yi da kai, matsafi ba yadda zai yi da kai, mai kambun baka ko mai kambun ido babu yadda zai yi da kai. Amma idan ka zamanto ba ruwanka da addini, ba ruwanka da zikiri, ba ruwanka da addu'o'i na tsari wanda suka zo daga Annabi, wanda ake in za a kwanta, in an tashi, in za a shiga gida, in za a fita daga gida, in za a hau abin hawa, in za a sauka daga abin hawa, duk irin waɗannan addu'o'in ba ka yi. In ka sai sabon abu, Annabi ya faɗi addu'ar da za ka yi kafin ka saka. Riga ce, takalmi ne, hula ce, keke ne, babur ne, mota ne, sabon gida ne, duk an faɗi yadda za ka yi kafin ka shiga cikin gidan. To in baka yi ba, zai iya yiwuwa ɗaya daga cikin matsalolin nan guda uku za su iya tasiri akan mutum ko kuma akan abinsa. To amma Allah bai bar mu haka ba, sai ya koyar da mu hanyoyi wanda in mun kiyaye su, mun bi su, waɗannan miyagun mutane guda uku ba za su iya cutar da mu ba. Na farko dai, mu san hasara akwai ta kuma tana da tasiri. Tsafi akwai shi kuma ina yin tasiri. Sannan kambun baka akwai shi, yana yin tasiri, kamar yadda ya tabbata a tarihi, kamar yadda kuma ake gani a koda yaushe a cikin al'ummomi. To amma idan mutum ya kiyaye, yana yin wasu abubuwa da aka koyar, sai Allah ya tunkuɗe masa sharrin mahasada, sharrin matsafa, sharrin masu kambun baka, sharrin masu kambun ido. Ibn al-Qayyim al-Jauzi ya kawo wasu asbab guda 10 wanda ka kiyaye waɗannan abubuwan guda 10, to Allah zai maka katangar ƙarfe tsakanin kai da waɗancan mutane. Allah zai baka kariya, ya tsare maka dukiyarka, ya tsare maka iyalinka, ya tsare maka komai naka. Waɗannan abubuwa guda 10 su ne kamar haka. Na farko, neman tsari. Da wa ake neman tsari? Da Allah shi kaɗai. Ba a neman tsari da aljani, ba a neman tsari da wani shugaba, ba a neman tsari da wani malami ko wani shehi ko wani wali ko ma wane ne, ba a neman tsari a gurinsa. Ana neman tsari ne gurin Ubangiji. Shine abin da Annabi sallallahu Allah maɗaukin sarki ya koyarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma aka koyar da mu. Mutum ya ɓuya ya kuma fake gurin Ubangijinsa, sai Allah ya bashi kariya. An ce da Annabi ya ce: "Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq." Ya nemi tsari daga Ubangiji wanda shine yake sa alfijir ya keto, yake sa rana ta bullo, yake sa wata ya fito, daga sharrin duk abin da Allah ya halitta, daga sharrin abin da wani lokacin kake ganinsa ya fito, lokacin ya ɓuya, ko dare ko rana, ko kuma kowane irin mutum ne, kowane irin aljani ne wanda yakan bayyana ko ya ɓuya. A cikin wannan sura an nemi tsari da shi. Sannan an nemi tsari da waɗanda ake cewa da su annafathati fil uqad. Su ne matsafan da suke yin tsafi, amma sukan yi amfani da sakandami ne. Abin da ake cewa da shi sakandami shine a tara wasu haruffa a jere wanda in za ka karanta su sai ka yi da ƙyar za ka iya karanta ko ka haddace su. Su ba aya ba, su ba hadisi ba, su ba ta addu'a mai ma'ana ba, amma za a haɗa wasu kalmomi ne a jera su, wanda da yawa za ku ga wasu mutane idan ana musu wani kirari, za ka ji mutum zai kansa kirari sai ce bismillahi, sai kuma ya haɗa da wani abu. Ka ji an ce bismillahi, sai a ce takakaka.
Ko bismillahi sakakaka, ko bismillahi wani abu, an faɗi sunan Allah sannan kuma an yi shirka. To ba a neman tsari sai da Allah, siffofin Allah, sunayen Allah. To aka ce a nemi tsari daga irin waɗannan mutanen da za su samu zare baki, za a gan shi wasu suna ɗaura shi a hannunsu, wasu kuma ana ɗaura yara a wuya. Baƙin zare ne, sai a tofa wannan surkullen, sai a ƙulle, a tofa a ƙulle, a tofa a ƙulle. Ana yi wa yara, ana yi wa manya. Annabi ya taɓa ganin wani da irin wannan a hannunsa, ice wannan fa, ice na yi shi ne saboda shamajika. Ice babu abin da zai ƙara maka sai shamajika. Wato in ka yi shi ne domin ka samu kariya daga wani abu, wannan abun yanzu ka gayyato shi, yanzu ka jawo shi. To shine mutum ya nemi tsari da Allah. Shi sa ya tabbata a cikin sunna, in mutum ya zo kwanciya bacci yana karanta qul huwallahu, ya karanta falaki, wannan sura kenan, qul a'udhu birabbil falaq, ya karanta qul a'udhu birabbin nas, sannan ya haɗa hannunsa ya hura ya shafe jikinsa. Ana karanta ayatul kursi, ana karanta amanar rasul. Waɗannan su ne mafi ƙarancin abin da mutum zai yi in zai kwanta bacci. To sharrin dare da sharrin rana Allah zai kare ka. Waɗanda suke salallaɓowa da daddare su jefi mutane, su yi musu sharri ko su yi musu tsafi ko su jefe su, kamar yadda ake faɗa, an jefe shi da waina ko an jefe shi da tsakuwa ko an jefe shi da barkono ko an masa yasin mai barkono ko mai mecece, to babu inda za ta zo. Wanda yi maka wannan yasin din sai ta tsaya inda yake. To wannan shine abu na farko, mataki na farko. Mataki na biyu shine mutum ya zamanto ina jin tsoron Allah. Yaya ake gane kana jin tsoron Allah? Me Allah ice ayi kana yi, me Allah ice kar ayi ka guji abin. To in dai ka samu wannan abubuwan guda biyu, ka zama daga cikin masu tsoron Allah. Don haka duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi kariya, kuma Allah ba zai bakka da wani wanda zai cutar da kai ba. Shi sa Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadhurrukum kaiduhum shay'an. In kuka yi haƙuri, kuka daure, kuma kuka ji tsoron Allah, dukkanin sharrin su da kaidin su ba zai cutar da ku da komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abdullahi dan Abbas lokacin da ya goya shi akan abin hawansa suna tare, yace zan gaya maka wasu kalmomi ko zan koyar da wasu kalmomi. Daga ciki annabi ya ce ihfazillah yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah duk inda kake sai Allah ya kawo maka taimako. So da haka anan kun ga ana nuna mana in mutum ya samu tsoron Allah, waɗancan abubuwan guda uku ba za su yi tasiri a kansa ba. Kuma koda sun yi tasiri, sai zamanto tasirin ba mai yawa ba ne, sannan mara yawa ɗin ma za a iya shawo kansa, za a iya magance shi. Na uku shine haƙuri. In ka gane wane ne maka hasada, kakka ɗaura rigima da shi, kakka ɗaura zaren faɗa da shi, kakka zo ka ce ai na gane bakin ciki kake min, hasada kake min, ko tsafi kake min, ko jifa na kake yi, ko abu kaza kake min. Kakka gaya masa haka, kar ma ka gaya wa kowa, domin duk wanda yake mai wannan cututtukan guda biyu yana sana kuma, to in ka je ka kai karasa gurin wani sai ya ji daɗi, sai ya ce lallai abin da nake yi yana tasiri. Aka ce kai shiru da bakinka, in ma za ka kai karasa, ka kai karasa gurin Ubangiji, kuma a zuciyarka ma ka yi ƙoƙarin ka manta da shi, domin wanda yake ƙoƙarin ya cuce ka, idan ka manta da shi ka ci gaba da bin Allah kana neman tsari gurin Ubangiji, to dukkanin wata kibiya da ya harbo maka juya take ta koma kansa. In yi maka tsafi sai tsafin ya koma kansa, in yi maka hassada sai hassada ta koma kansa, in ya kalle ka sai kallon da yi maka na mugunta don abin ka ya lalace sai ya koma kansa. Kamar yadda aka samu daga cikin magabata, wani lokaci ya zo da wani raƙumi kyakkyawan gaske, kowa ina sha'awarsa, sai aka sami mai irin wannan ainu ɗin, sai ya ƙura raƙumin ido don ya lalata raƙumin. Da ya ƙura masa ido kuma nan take raƙumin ya mutu. Shine aka zo a gaya malamin, aka ce da shi wane ya kalli raƙumin ka kuma wallahi ya mutu nan take, kuma an san ɗabi'arsa ce dama. Sai ce ina zuwa, sai ya shiga gida ya fito, sai ya zo gurinsa. Akwai wata addu'a da Ibn al-Qayyim ya kawo ta, Shaukani ya kawo, da yawa daga cikin malamai sun kawo ta. Wannan addu'a da ya kawo, saboda lokaci ba zan iya kawo muku ita ba. Ita ikaranta, ya kalle shi ya karanta addu'ar, aka ce idansa ga baki ɗaya zazzagowa yi. Shi sa aka ce daga cikin addu'ar da ake ta wannan, akwai addu'ar da in ka yi ta nan take, wanda yi maka wannan abin, abin sai ya koma kansa a take. Wani kuma ba lallai bane ka gani, amma dai nan gaba abin zai bayyana. Na hudu shine mutum ya zamanto mai dogaro ga Allah. In aka ce ka gani, ka ce ba abin da zan gani sai alheri, sai na ga bayan ka, ka ce baka isa ba.
Don babu wanda ya sai ga bayan wani sai idan Allah ya yarda a ga bayansa. Wani aka ce sai na ga bayanka, ya ce in na juya ba, in dai ban juya ba za ka ga bayana ba. To na biyar shine mutum ya yi ƙoƙarin ya daina kawo cewar wani ya jefe shi ko wani ya yi masa tsafi ko wani yana da kambun baka ya tanka shi ko ya waye. Mafi yawancin wannan, in aka samu mutum mai irin wannan raunin da zai ta wannan tunanin, to sai al'amuransa su lalace. An fi samun wannan ga mata, an fi samun wannan ga mutane wanda sun yi nisa da ilimi ko sun yi nisa da gurin da ake karantar da tauhidi da aƙida. Sai mutum duk ya ruɗe ya dinga ce wallahi an samun hannu, an saka masa kafa, an masa kaza ne, an masa kaza ne. To shikenan sai ga abin yana tasiri a kansa. Saboda haka so ake mutum ya zamanto jarumi, zuciyarsa a tsaye take, yana jin ba wanda ya isa ya cutar da shi. In kaga wata cuta ta same shi, Allah ne iyadda. Na shida, mutum ya zamanto ina da ikhlasi, watan ina daga cikin bayin Allah masu ikhlasi, masu yin aiki dan Allah. To in ka zama haka, babu yadda za a yi waɗannan abubuwan uku su yi tasiri a kanka. Domin Iblis da i alkawari ya ce bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, yayi rantsuwa ice wallahi sai ya halaka kowa. Tunda aka kore shi daga rahama, to yayi alkawarin sai ya halaka kowa. Sai Allah ya ce da kansa ma shi ma yake cewa illa ibadaka minhumul mukhlasin, daga cikin bayinka waɗanda suke masu ikhlasi ba zan iya ba. Watan wanda i zamanto na Allah ne da gaske, ko shaidan ma baya tasiri a kansa, ballantana ko mutane. Na bakwai shine mutum ya zamanto ina da aƙida, ya zamanto ina da cikakkiyar aƙida. Domin tauhidi ba shi da bambanci da wata katanga ko ganuwa ko wani gida wanda yake ba a iya buɗe ƙofarsa ta waje sai dai in mai gidan ya buɗe. Mutum ya zamanto ina da tauhidi. Mafi yawancin waɗannan abubuwan guda uku sun fi kama mutanen da ba su da aƙida. Mutum ya sha gubar bid'a, ya sha gubar shirkoki wanda ma bai sani ba. In zai faɗi sunan, ya kira sunan wani, in zai nemi taimako ya nemi taimakon wani Allah. Akwai abin da ike Allah ne ike yi, ya dinga neman wasu su yi masa ba Allah ba. To wannan sihiri da kambun baka ko kambun ido ko kuma hassada sukan yi tasiri akan mutum. Sai na takwas shine mutum ya zamanto mai yawan tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin rashin tuba da sabawa Allah ina ɗaya daga cikin abin da yake jawo mutum fadawa cikin matsaloli iri-iri. Tunda Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk wata musiba da kuka ga ta same ku, to sakamakon abin da kuka aikata ne. Sai na tara shine kayi ƙoƙari ita wannan hasadar da ake maka, in ka gane mai maka hasada ko mai kambin ida kai ko matsafi ne, in ka gane waɗannan mutanen, to in kana da abin da zaka dinga dan kyautata musu, ka dinga kyautata musu. Domin duk mutumin da kake kyautatawa, kamar kana tarfawa wannan hasadar. Ita hasada ba ta da bambanci da gobara. Gobara ce wacce take tashi a cikin zuciya. To idan mutum ya maka hasada, an kai masa dan ihsani, sai ka ji hasadar ta dan ragu. In kuma ka zamanto kankamo, baka kyauta, baka alheri, to dole a yi ta maka hasada, a yi ta jin haushinka. In ka fice da mota a ce kuɗinmu ne, in ka fice da riga sabuwa a ce haƙƙinmu ne. Duk abin da ka motsa, in gida kai, sai wani ya kalli gidan ya ce Allah ya isa, akwai rabona a cikin gida. Bai fai wahala ba, bai san yadda kai ka samu dukiyarka, bai san yadda ka gina abinka ba, amma sai ya ce akwai haƙƙinsa a ciki. Saboda haka in kana kyautata wa mutum, to in Allah da sai ga Allah ya rage wannan cutar a cikin zuciyarsa, kamar yadda Allah yake cewa idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Kayi ƙoƙari in aka yi maka mummuna kayi kyakkyawa, in an bata maka kyautata, sai ga abokin rige maka ya zama masoyi. Na goma na ƙarshe shine yawan yin sadaka. Ita sadaka tana maganin masifa, tana maganin bala'i, tana maganin wanda ya sauka da wanda bai sauka ba. Bala'in da ya sauka, in kana yawan yin sadaka, sai zamanto bala'in ba zai tasiri a kanka ba. Wanda bai sauka ba sai su yi ta kokawa. Da sadaka da addu'a, hatta kaddara idan ta taho tsayawa take su ta kokawa da su. Sai ka ga wata kaddara ta taho, amma wallahi ba za ta faɗo ba sai ka bar gurin. Sai ka ji mutum a ce yanzu yanzu nan ya bar gurin nan, yanzu yanzu nan katanga ta faɗi. To shi sa ake neman tsari daga su'ul qada'i wal qadar. Mutum ya dinga neman tsari gurin Ubangiji daga mummunar kaddara wacce za ta gigita mutum ya rasa inda zai sa kansa. Waɗannan su ne abubuwa guda 10 asbab wanda duk mutumin da ya riƙe su, Allah zai masa maganin mahassada, Zai masa maganin matsafa, zai masa maganin masu kambun baka ko kambun ido. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar musulmi baki ɗaya. Bukatun mu na alheri Allah ka biya mana, matsalolin mu Allah ka warware mana. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azabar lahira, ka tsare mu daga azabar duniya, ka tsare mu daga kunyar duniya da kunyar lahira. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum.